Tana magana a ce wato masu yawa ne a ranar alkiyama, suna da yawa, kuma daga cikinsu tabbas akwai ceto. Akwai ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ceton sauran annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai da mutanen kirki, hatta da yara jarirai suna ceto ga uwayensu waɗanda suka mutu suna jarirai. Don haka wannan ceton gaskiya ce, kuma al'amarinta yana daga cikin al'amarin aƙida. Dole ne musulmi ya yarda da cewa akwai ceto tabbace. ‘Yan uwa musulmi, annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da ceto guda uku waɗanda zai yi su a ranar alkiyama. Ceto guda uku. Ceto ta farko, annabi yana yin ceto ga mutanen farfajiyar alkiyama. Zai yi ceto ga kowa da kowa don Allah ya yi hukunci tsakaninsu. Allah ba zai zo ba farfajiyar alkiyama sai annabi ya yi ceto, sai annabi ya nemi ceton shi ya zo a yi ma mutane hisabi, saboda kowa ya huta da wahalar wannan tsayin, ya san makomashi, in ma aljanna ko kuma wuta, duk dai inda za ana dai a bar wannan matsayin. Kaga kenan ya nuna wato kenan abin ya kai inda ya kai ga mutane. Fitina ta kai fitina, har mutane abin da suka nema su dai bar wannan wurin. Ya za a yi su bar wurin? Rana dabra da kawunansu, mil 1 tsakaninta da kawunan mutane. Zira'i zuwa yana tafiya zira'i 70 cikin ƙasa. Wani sai ya nuce cikin zuha ne, zuha ne ya mishi lizami, bagiren da zuha ya kai mai ga bakin shi da kunnen shi. Wannan matsayin kowa da kafiri da musulmi kowa bai ɗaya kai a bar wannan matsayin. Matsayi ne mai mugun haɗari. To wannan matsayin ba a barin shi, Allah bai zuwa bai sabkowa ya yi hukunci ga mutane sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ceto, sai ya ceci mutane. Wannan ceton ya za a yi a same ta? Annabawa za su kauce, za su ture ma kansu cewa ta fi ƙarfinsu. Annabawan Allah ta fi ƙarfinsu, kuma manya-manyan annabawan fa waɗanda an zaɓaɓɓen guda biyar, kowanensu zai nuna abin ya fi ƙarfi ne. Tun daga Annabi Adamu har annabi Nuhu har Annabi Ibrahim har Annabi Musa alaihi salam har annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, kowanensu zai ainihin cirje ya ja baya daga wannan ceton cewa ta fi ƙarfi ne, sai ta kai ga annabinmu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In an kai gare shi to shi kenan an cimma buƙata. Wannan yana nuna annabinmu sallallahu alaihi wasallam shine mafi hicin annabawa. Wannan ita ce ceto ta farko. Akwai ceto ta biyu. Yadda ceton za ta kasance, wato ta farko, idan mutane sun ka ƙagara da tsayin alƙiyama, za su yi magana wa junansu, wannan al'amari ya kai inda ya kai, ya za a yi? Sai wasu su ce to mu tafi inda Adamu shine uban kowa da kowa.
Su je wajen Annabi Adamu alaihi salam. Annabi Adamu alaihi salam, kai ne uban kowa, kai ne wanda Allah ya halitta da hannun shi, yabba mala'iku umarni su yi masu juda, suka yi masu juda. Saboda haka muna roƙo ka dubi halin da mutane suke ciki, ka nema muna ceto, Allah ya hisabi, kowa ya san matsayi ne. Annabi Adamu alaihi salam sai ya ce, ina, inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab mislahu wa lan yaghdab ba'dahu abada. Inna rabbi qad ghadiba ghadaban lam yaghdab mislahu wa lan yaghdab mislahu abada. Ce a Ubangiji na yau yayi hushi, qad ghadiba ghadaban, yayi hushi mai tsanani. Yau Allah yayi hushi. Ku ji hankurin da ga Allah, amma Allah ya hushi. Allah yana da hankuri. A yi ma Allah shirka ya ƙyale, a zagi Allah ya ƙyale, duk abin da Allah bai so a yi Allah ya ƙyale. To yau kan Allah ya yi hushin da bai taɓa yin irin shi ba, kuma har abada ba zai sake irin wannan hushin ba. Kuma Ubangijin nan nawa ya hana ni cin itanya cikin aljanna, na ci na saba mishi. Don haka ni nafsi nafsi nafsi, ni ta kaina ni kai, ta kaina ni kai, ta kaina ni kai. Annabin Allah, Annabi Adamu alaihi salam, farkon annabawa. Ta kaina ni kai, ta kaina ni kai. Ku tahi inda Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu alaihi salam, mutane su ɗunguma su yi wajen Annabi Nuhu alaihi salam, su samu Annabi Nuhu alaihi salamu. Annabi Nuhu, kai ne farkon annab manzanni wanda Allah ya aiko, kai ne farkon manzanni. Sannan Allah ya ambace ka bawa mai godiya, abdan shukura. Saboda haka muna roƙonka ka nema muna alfarma wajen Allah, Allah ya yi muna hisabi don kowa ya san matsayinai. Annabi Nuhu alaihi salam shi ma sai ya ce a inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab mislahu qattu wa lan yaghdaba ba'dahu mislahu. Qad da'atu liqaumi, qad da'awtu ala qaumi, nafsi nafsi nafsi. Shi ma ce a wallahi ban iya ba, ta yi ƙarfi na, ina ni ina wannan, saboda na yi ma mutane na bakar addu'a an halaka su. Saboda haka yanzu ni ina tsoron Allah, ta kaina ni kai, ta kaina ni kai. Amma ku tafi inda Annabi Ibrahimu alaihi salam, Khalilullah. Ku tafi inda Khalilullah, maji daɗin Allah, Annabi Ibrahimu alaihi salam, ku tafi wuri ne. Su ɗunguma su tafi wurin Annabi Ibrahim alaihi salam, samu Annabi Ibrahim: Annabi Ibrahim, kai ne Khalilullah, kai ne maji daɗin Allah, kai ne kaza, kai ne kaza. Ka roƙa mana Allah, ka dubi halin da muke ciki ne, ka roƙi Allah ya muna hisabi. Annabi Ibrahimu alaihi salamu shi ma ya ce a'a, ta fi ƙarfi na. Sai ya ce ya yi ƙaryayyaki guda uku waɗanda ba zai iya fuskanci Allah ba, ga hushin da ya yi irin wanga hushin da bai taɓa yin irin shi ba, bai kuma sake wani irin shi. Don haka ni ma ya ce ni ma ta kaina ni kai, nafsi nafsi nafsi, ta kaina ni kai. Abu Huraira ya rawaito hadisi cewa Annabi Ibrahimu don rayuwa ta bai taɓa yin ƙarya ba in ba guda uku ba. Kuma waɗannan ƙarya shi Annabi Ibrahimu shi ya ambace su ƙarya saboda tawazu'in shiga Allah. Amma ga haƙiƙanin abin ba ƙarya ba ce. Amma saboda ƙanƙan da kai ne ga Allah ce to ya waɗannan ƙarya yake. Fa nazara nazaratan fin nujumi fa qala inni saqim. Aka fita wajen gumaka.
Annabi Ibrahim ya daga kai ya dubi taurari don ya nuna musu kamar ya yarda da abin da suke ciki don su gane kurensu. Sai ce to zan yi rashin lahiya, saboda sun yarda da taurari. Sun ka bar shi suka hita, suka tafi abinsu, ya koma gidan gumaka duk ya sassare su. Kowane an aje mai abinci. Faraga ila alihatihim faqala ala ta'kulun ma lakum la tantiqun faraga alaihim darban bil yamin. Ya isko su ya ce a ku ga abinci an aje gaban ku ba ku ci. Ya ji shu ba wanda ya ce wani abu. Sai ce ma lakum la tantiqun, to duk da magana kuma ba ku yi, misa ba ku magana? Ya ji shu sai kai musu sara da gatari ya sassare yan iska gaba ɗai, ya yi musu dugu-dugu, ya warwace su. Gudansu babba ya kawo gatari ya rataya mishi. Lokacin da suka same shi, anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Yanzu Ibrahim kai kaiwa allolin mu haka, muna bauta musu ka sare su. Ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. Wannan ita ce ƙaryar ta biyu wadda yake jingina ga kanshi. Babban gana su shi yayi don ku gane babba bai son shirka. Ashe ya kuka ma Allah shirka? In dai babba bai son shirka, ya sassari ƴan ƙanani don ga a tara shi da su, to ku ya kuka shirka da Allah? Wai don su gane fa yi musu haka nan. To kaga ga ba ƙarya bace ga haƙiƙani, duk ƙarya yake ga dan ya yi su fi zatin lahi don Allah ya su. Ta uku, in ma ta kasance ga Saratu ko kuma a'a ba ga Saratu ba. Tana ga Saratu da an kace sarkin Masar ya aice wannan yarinya ya ta kake da ita ce yar uwata da. Kuma ita ma hakki gaskiya ce don yar uwar shi ce ga addini, mata shi ce, amma yar uwar addini shi ta, don babu musulmi lokacin na yan ba su ba. Ashe kaga ita yar uwar shi, innamal mu'minuna ikhwa. Wace yan wanta ka yan tuka ai ta addini ita gaba. Sai ce yar uwar shi ce. Ha? To ya ce yau Ubangiji na ya hushin da bai taba yi ba, ba zai wani hushi wanda ya kai gare shi ba, don haka ya na yi ƙaryayyaki guda uku waɗanda yake ƙaryayyakin nan su ya saban iya fuskantar Allah, ni ta kaina ta kaina ni kai ku tafi inda Annabi Musa alaihi salam shine kalimullah wanda Allah ya magana da shi, ku tafi wuri ne. Su zo ma Annabi Musa, ya Musa anta kalimullah, kai ne da Allah ya magana da kai, kai ne kaza, kai ne kaza. Suka ambaci darajojin Annabi Musa. Annabi Musa ya ce a Ubangiji na yayi hushi yau wanda bai taɓa yi ba, kuma ba zai taɓa wani hushin da ya kai gare shi ba. Don haka ni ba zan iya neman ceto wurin Allah ba, saboda na kashe rai da ba a bani umarnin kashewa ba. Baƙin ɗan da ya kashe wanda zai azami shi itace a kai maɗaba Fir'auna, ya ce ya bari da wannan mutum ya ƙiba ruwa da shi. Dama Annabi Musa mai ƙarfi na sai kai mai bugu sai faɗi ya mutu. Na kashe musu mutum, na yi kashin kai. Wannan shi kuma shi abin da Musa yake jin tsoron a ce Allah ya kama shi da shi. Amma mi Allah yin Annabi Musa game da wannan ga hakika ne, sai dai hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabi. Abinda bai zama laifi ba a wajen wani, to girman da agga wani yana iya zama laifi gare shi. Sai Annabi Musa ya ce ku tafi inda Annabi Isa alaihi salam, wanda yake shi kalmar Allah ce, ku tafi wuri ne. Sai su je wajen Annabi Isa alaihi salam, ya Annabi Isa, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, ka dubi halin da muke ciki, muna cikin musiba, ka roki Allah ya kuranye mana wannan hali, ya yi hisabi kowa ya san matsayi ne. Annabi Isa shi ma ya ce inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdib qablahu mithlahu wa lan yaghdib ba'dahu mithlahu. Ubangiji na ya hushin da bai taba yi ba, kuma ba zai taba yin irin shi ba. Shi ko Annabi Isa bai ambaci wani laifi ba wanda yaka jinginawa ga kai ne ba, sai dai ce inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban Lan yaghdhiba lam yaghdhib qablahu ba'dahu misl qablahu lam yaghdhib qablahu mislahu walan yaghdhib ba'dahu mislahu. Allah ya hushin da bai taɓa yi ba kuma ba zai taɓa yin shi. Amma bai ce ga laihin shi ba, sai ce ku tahi inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu ta ta kai kware ɗaki, an kai ƙarshe. Annabi ce sai su zo, zan zo ƙarƙashin al'arshi in sun ka nemi wannan buƙata. Annabi ce zan zo ƙarƙashin al'arshi in duka, in faɗi, in yi sujuda, Allah ya buɗo min ƙohohi na yabon shi wanda Allah bai taɓa buɗa mu wani waɗannan ƙohohin. Abinda za a yabi Allah da shi, wanda Allah ka jin daɗi an ka yabe shi da shi, Allah zai buɗa ma annabi wanda bai taɓa buɗa ma kowa ba. Ba wanda ya taɓa yabon Allah da abin da annabi zai yabe shi da shi. Allah ce ɗauko kanka, ka roƙi buƙatarka, ka nemi ceto a baka ceto. To shi an ma'ana wannan ita ce ake ce ma ash-shafa'atul uzma. Wannan ceton annabi ɗai adda ita, shi kaɗai, ba mai ita ban da shi. Akwai ceto ta biyu wadda yake wannan ceto annabi zai yi ceto ga 'yan aljanna don su shiga aljanna. An riga an ƙare hisabi, kowa da kowa an ƙare mishi hisabi. Idan aka ƙare hisabi sai mi? Kaga sai a zo zuwa hawan siraɗi ko? Wanda hawan siraɗin nan shine hanya wadda za a tsallaka zuwa aljanna. An kogitta siraɗin nan bisa gaban wutar jahannama. To akwai ceto ta biyu wadda ita ma annabi ɗaya ne zai yi ta. Annabi zai yi ceto wato ga 'yan aljanna don su shiga aljanna, su samu dama su shiga aljanna. Wato kenan bayan an gama hisabi, an tsallaka sirati, waɗanda Allah ya nuhe su da tsallake siratin, don muminai ɗaya ka tsallaka sirati, su a kafirai da ma an yi wuta da su. To waɗanda Allah ya nuha da tsallaka sirati, wannan da an muminai, to in sun ka zo za su tsaya bisa ga wata ƴar gada wadda an tsallake sirati, amma kamin a shiga aljanna akwai wannan gadar, kowa zai tsaya bisa gare ta. Ba wai da sun kai sai su shiga aljanna ba. Wato in sun zo za su tsaya nan, sai annabi ya yi masu ceto, ya ba su, ya neman musu dama su shiga aljanna ɗin tukuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ati babal jannati yawmal qiyama fa astaftihu fa yaqulu al-khazinu man anta fa aqulu Muhammad fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin min qablik. Annabi ya ce zan zo ma ƙofar aljanna. Annabi ce zan zo ga ƙofar aljanna sai in nemi a buɗe. Idan nin nemi a buɗe, khazin mai tsaron ƙofar aljanna sai ya tambaya ce man anta, kai wane ne? Yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wane na kai? Annabi ce fa aqulu Muhammad, sai in ce Muhammaduna. Don haka annabi ka cewa abin da as sunna in an ka tambaye ka wane ne kai sallama an ce wane ne kai, faɗi sunanka ko sunanka ko laƙabinka da aka gane ka da shi. Gakka ce ana. Wani ya ce manzo Allah ce wani mana man huwa man anta, sai ce ana. Manzo Allah ce ana ana me ana ana wani mai musu da zaka ce ana, kowa ai ana na. To kaga annabi da aka tambaye shi wane ne kai, sai ce ni Muhammad. Matsarin aljanna sai ce wa bika umirtu Allah aftaha li ahadin min qablika, kai da ma an ka bani umarni ga in buɗe ƙofar aljanna ga kowa kamin ka. Sannan annabi sannan ya buɗe ƙofar aljanna, sannan mutanen da za su shiga aljanna su shiga. Kaga ne neman ceto ga 'yan aljanna su shiga aljanna, wannan shi ma ceto ta biyu kenan, ita ma ta manzon Allah ce Sallallahu alaihi wasallam shi kadai adda ita, shi kadai. Akwai wata ceto guda wadda za ta cika waɗanda su zama uku, waɗanda annabi ɗaya adda, kuma wannan mutum guda ɗaya na za a wannan ceton. Mutum guda ka neman ceton nan, mutum guda ɗaya za a ba, mutum guda na za a ceta kuma. Shi ne ceton da manzo sallallahu alaihi wasallam zai ammin shi Abu Talib. Ceton nan ba ta ahidda shi daga wuta ba, ta sama ba, za a kawo shi gehen wutar jahannama. Annabi ce ba don ni ba, walau la ana lakana fi dakil asfal minan nar. Yace wallahi ba don da ni ba da ya zama cikin ruhi na ƙasa na wuta. Abu Talib amin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ceton annabi ɗai ka yin ta a rage ma mutum azaba. Sannan mutum guda ɗai annabi zai wa ita shine Abu Talib, ammin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da ammomi, kan ƴan uwan uba, yana da guda 10. Cikin guda 10 ɗin nan guda 4 sun kariski musulunci. Mutum 4 sun kariski musulunci waɗanda aka aiko annabi suna nan ba su mutu ba. Mutum biyu Allah ya musu arzikin musulunta, mutum biyu su kuma suka yi rashin arziki ba su musulunta ba. Waɗanda Allah ya ma arziki da musulunta su ne Abbas da kuma Hamza, duk ammomin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Mutum biyu da an ka taɓar da su su ne Abu Lahabi da Abu Talib. Abu Lahabi da Abu Talib. Amma shi Abu Talib ya samu wata alfarma saboda kariyar da ya yi ma manzon Allah. Ya kare annabi iyaka kariya. Yana cewa kuma ya gane fa annabi a gaskiya. Walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina, laula al malamata aw hadara masabbatin lawajadtani samhan bi zaka muti'a. Yace wallahi na san addinin ganin Muhammad shi addinin gaskiya, shi an na gaskiya. Zama tare da miyagun abokai hadari ne. Duk ka zauna tare da mutanen banza, zaɓi na kirki sai ka zama na kirki. Yace ba don tsoron zargi ba a ce na bi addinin yara, wallahi da na riƙe addinin gari ƙun gaskiya. Tsoron zargi. Mutum nawa ne yau sun gane sunna annabi amma tsoron zargi ya hana musu binta. Kai ɗaya da ka hita cikin dangi yau, kai ɗaya ka hita cikin dangi, sai tsohin banza su zauna suna mai huɗu banza, suna ɗirga mai tusu banza cikin kunne. A samu wani rubabben malami ya kama hadis, ya kama karanto hikayoyi da kisoshin ƙarya. Ai babanka ko gumaka ya ka bauta maka, ta ka tallata gumakan nan. Ai annabi Ibrahim ya talla gumaka, ka ji ƙarya. Ko sabon Allah ya kai ubanka ka bi shi, ka bi shi cikin sabon Allah. Mallamin banza za a samu yana haka. Saboda duk wanda bai zaɓi mallamin ƙwarai ba, to bai rabuwa da halaka. Lamma fasal juhal fi adhanihi amahu duna tadabbur alquran, in qulta qala qala Allah qala rasuluhu, fa yaqulu jahalan aina qawlu fulani. Lokacin da jahilai sun ka ɗibga mai tusa, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya ce lokacin da jahilai suka ɗirga mai tusa, ashe duk hudubar da mugun mallami kai dan bid'a tusa ta kai maka. In tusa na amfanin ka, hudubar nan tana amfanin ka, sai dai da cuta ma. Yace lokacin da jahilai sun ka ɗibga mai tusa fi azanihi, a cikin kunnen shi, a amauhu duna tadabburil qur'an, sun ka makabtar da shi koma da bayan fahimta alqur'ani. In qulta qala Allahu qala rasuluhu, in kace Allah ya ce manzon Allah ya ce, Fa yaqulu jahlan aina qawlu fulan, don jahilci shi magana wani mallami zai bida ta Allah da ta annabi ta ishe shi ba. Ka ce fa ga aya ga hadisi, amma ba su sai ba, sai ya samu qawlu fulanin. To mi to naji annabi ya ce haka ko? To Allah ya ce haka ko? To mi ina mi mai risala ya ce, dan mai risala uwa. Mi mai risala ce annabi ka ce, a ce Allah ka ce mai risala. Wane ne mai risala? Yaushe an kai shi? Wanda ya zo bayan addini ya cika da shekaru da yawa. A ce maka Allah manzo Allah ka ce wai mai risala, wa mai risala? Kai in kana addini kai na gaskiya, da Allah ya ce manzo Allah ya ce, da su aka bauta ma Allah. Ko bauta ma Allah ba da Allah ya ce qala Allah qala rasuluhu ba, wallahi ba bauta ma Allah ba. Kuma ba ruwan Allah da bautar shi, hauka yake yi. Sai a samu jahilai bayan ka gane Allah ya sa ka gane, su zo su taru a kanka kamar wanda ya fada cikin wani mugun abu. Wata waya ta ɗanta yana zuwa masallacin ahlus sunna wajen sallah, an ka zo an ka hura mata wuta, an ka hasa mata wuta, ta kira shi, kai wa an ce masallacin izala kaka zuwa sallah ko? Yace wallahi inna ni ko sallah ban yi. Tace to dama dai dama dama dai. Wai da ya zo masallacin izala sallah gwamma a ce bai sallah. Kaga ga sun halakar da ita. Hauka ce ta banza da yau. Kullum ana kira a zo a bi Allah, a zo a bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna ƙoƙarin ku tura mutane cikin daji. A bi banza, a bar Allah, a bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Abu Talibi da bai musulunta ba, da kuma Abu Lahabi, to amma shi Abu Lahabi shine mafi sharri bisa ga Abu Talib. Su biyu cikin ammomin annabi sun karɓi musulunci, kuma sun kai rashin arzikin karɓar musulunci, ba su karɓi musulunci ba. Amma waɗancan guda biyu, Abbas da Hamza, sun karɓi musulunci, amma Hamza shine mafi yici bisa ga Abbas, saboda Hamza shi yayi shahada a Uhudu. Annabi ya ambace shi sayyidu shuhada'i, kuma ya ce ya mai laƙabi da Asadullahi, zakin Allah ne. Hamza bin Abdul Muttalib. Waɗannan biyu sun karɓi musulunci kuma sun yi taka rawar gani game da addini, amma wanda aka gaba shine Hamza. Amma waɗannan guda biyu su suka shiga cikin ƙasƙanci, Abu Talibi da Abu Lahabi. Abu Talibi da Abu Lahab. Abu Talib shine mafi dama, saboda ya ba annabi kariya. Wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassida fi turabi dafina. Yace wallahi duk taron su ba su ya isa wurinka. Ka faɗi abin da kaka so. Wallahi duk taron su ba za su kai gare ka ba, sai dai na kwanta dama. Sai in ina cikin kabari turbari. Kaga ya taka rawar gani game da annabi, don haka Abbas yake cewa to amminka ya kare ka, me kake iya yi mishi ranar alkiyama? Yace wallahi ban iya mai komai illa ina roƙon Allah ya kawo shi gehe gehe mutu jahannama. Gehe gehe. Amma su Abu Talib, su Abu Lahab suka ana can hadda mata ta iskan mata. Tabbat yada Abi Lahab, Abu Lahab wa tabba. Wa imra'atuhu hammalatul hatab. Abu Lahabi da mata ta duk sun halaka, shi sa an ka sabkar da sura musamman ta Qur'ani game da shi. Kun ga ya mugun ƙarshe Abu Lahabi. Allah ya tsare mu da irin wannan ƙarshen. To shi Abu Talib, ammi annabi sallallahu alaihi wasallam, ga shiga annabi yana rungume da shi lokacin mutuwa. Kai, annabi ya so Abu Talib irin kariyar da bashi a ce ya musulunta, amma ina, annabi bai iya sa kowa cikin addini da kanshi. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lam bil muhtadin. Baka yi shirye da wanda ka so ka aza shi akan daidai, illa shiryarwa ta wa'azi da lurarsuwa ita ɗaya aikin ka. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, aikin annabi kenan. Amma shiryarwa Ya yi muwafaka, ya aza mutum kan daidai, wannan ba wanda ya iya shi, wanda ka iya shi in ba Allah ba. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafara fa yu'azzibuhu Allahu al'azab al-akbar. Yan mutu yana kafiri, ga tsahin banzan ga su Abu Jahali, su Walid ibn Mughira da sauran mushrikai sun zo sun zagaye shi. Annabi na cewa ka ce la ilaha illallah, amma ce la ilaha illallah, kalma da zan yi hujja da ita, Allah in roki Allah ya gafarta ma. Ya daga kai dubi Abu Jahali sai ce wa huwa ala millati Abdul Muttalib, kuma ya kare aka haka. Ya mutu mushriki mai bautar gumaka. Yana nan bisa ga addinin nan na Abdul Muttalib. Addinin me kenan? Bautar gumaka. Bautar gumaka. Wanda duk ya bauta yana bautar gumaka, mai amma koma shi wuta, ai mugun ya mutuwa. To wannan ceton ita ma ceto ce ta annabi shi kadai, ceton sassabta ma azaba ga wanda yake cikin azaba kamar irin Abu Talib. Akwai ceto ta uku wadda yake annabi zai yi ceto ga wanda ya cancanci wuta, aiki ne ya cancanci ya shiga wuta. Sai dai masu wannan ceton annabi adda ita da sauran annabawa, ba annabi ɗaya ba, da siddiƙai da sauransu. Wannan hatta da jarirai suna iya wannan ceto ga uwayensu waɗanda suka mutu suna jarirai. Annabi zai ceto ga wanda ya cancanci shiga wuta ga ya shige ta, kuma yana ceto ga wanda ya shiga wutar ya fito daga cikinta, ya riga ya shiga, ya riga ya shiga wuta ya fito. Yana fitar da mutane daga cikin wuta. Allah zai hitar da wasu mutane daga cikin wuta ba tare da ceton kowa ba. A'a, da falala Allah da rahama Allah. Annabi zai ce kowa ya yi ceto, shahidai sun yi ceto, annabawa sun yi ceto, manzanni sun yi ceto, mala'iku sun yi ceto, yanzu ceto na ta rage. Sai Allah ya fitar da duk wanda yake da imani a zuciyar shi, ba shirka da Allah ko da misqalu zarra. In ya fitar da su ina za a kai su? Sai a kai su duk aljanna. Yanzu mutanen duniya kowa ya shiga aljanna cikin yan aljanna ko? Da waɗanda suka shiga karo na farko, da waɗanda suka shiga bayan hitowa daga wuta, duk dai yanzu duk mai shiga aljanna cikin waɗanda suka rayu duniya sun shiga aljanna. Amma kuma ga sauran fili a aljanna bai ƙare ba, kuma ba a bari aljanna haka nan. Ko kai za ka yi gida mai kyau ka bar shi kwamɓar ba kowa ciki, ka san kayi abin nan, kayi ɓanna, ka kashe dukiya ba kowa gidan. Kamar irin aikin da jahilai mahaukata suke yi. Sai ga mutum ya gina gida 50 amma ko aro bai ba kowa, bai ba da haya, bai ara ma kowa. In ko kayanka na ga hili bakin titi, an ka ce ka taimaka, ya taimaka, bai taimaka. Ga ku gidajen nan iyaka an ƙawata an aje. To aljanna ga hili nan ya rage, duk wanda ya cancanta shiga aljanna ya shiga, amma kuma bata cika ba, kuma Allah ya mata alƙawarin cikawa. Ya za a yi? Sai Allah ya halicci wasu mutane waɗanda suke zai ƙaga su ya shigar da su cikin aljanna ba tare da sun ka aikata komai ba, da rahama Allah da falalashi. Yanzu ya halicce su, yanzu za su shiga aljanna. Kaga wahala ko guda ba su sani ba. ‘Yan wa musulmi, ceton nan da kuke jin ana magana ta kasu gida biyu. Akwai ceto ta ƙarya, akwai ceto ingantatta ta gaskiya. Ceto wadda a taɓanna ta ƙarya, irin ceton da mushrikai karatowa gare shi game da gumakansu, mushrikai game da waliyansu, game da shehunansu, waɗanda suke ratayewa gare su, su za su cece su. Bagiran da suke bauta musu suna riya cewa su za su cece su wurin Allah, kamar da Allah ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum Wa yaquluna haula'i shufa'auna inda Allahi, suna cewa wai waɗanga su za su cece mu wurin Allah. Abinda suka yi bauta ma, abinda bai amfanin su bai ceton su ne. Kaji mutum ya mai da wani Tijjani abin kira. Shehu Ahmadu Tijjani bai kiran Allah yadda yake kiran Tijjani. Shehu Ahmadu Tijjani, Shehu Ahmadu Tijjani. Wanda Ahmadu Tijjani wanda ɗan damfara. Ahmadu Tijjani da in kira Ahmadu Tijjani ba gwamma in kira ɗan acaɓa ba. Ɗan acaɓa kira ne ya yi kira Ahmadu Tijjani. Kai ka jiya ɗan Tijjani, kiran ɗan acaɓa ya yi kiran Tijjani. Ɗan acaɓa na iya amfaninka, yana iya ɗauka kai kai ka inda haka so. Tijjani fa bai iya kai ka ko ina illa ya kaɗa ka gangara da kai cikin wuta. Mice Tijjani ka yawa. Da irin su Sheikh Usman bin Fodiyo waɗanda suke mutanen kirki, su irin su Abdullahi, su Muhammadu Bello, su Abdul Qadir Al-Jailani, waɗanda duk ahlus sunna na. Amma Shehu Ahmadu Tijjani kan shi kan mugun bawa ne, ɓatacce ne. Don mu ba mu yarda da musuluncin shi ba. In ko kai ka yarda da musuluncin shi, to mun kalubalance ka zo ka kare shi. Mu dai mun ce ba musulmi na ba. Tijjani ba musulmi na. Amma ba bugu ba zagi, in kana iya kare musuluncin shi, to mu haɗu hilin sukuwa ka sa a yi sanarwa, mu haɗu can. Ka ba da dalilan zama ne musulmi, mu ko mu ba da dalilan zama ne kafiri. Baya ka take nan ba. Addinin musulunci ba faɗa ba ne. Aikin hujja ne, ka zo da hujja, mu zo a yi iqra'ul hujjati bil hujja, a kawo dalili, mu kawo dalili. Kai ka ce Tijjani musulmi na, mu mun ce Tijjani kafiri ne. Kai ka karanto aya da hadisi na zama ne musulmi, mu mu karanto aya da hadisai na zaman shi kafiri. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo hujjarku. In dai Tijjani musulmi na, ku kawo hujjarku. To ceton da suka jinginawa gare su, wannan ceton ƙarya ce, ba ceto ta ba. Ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, abinda bai cuta musu bai amfanin su. To inda yana iya cuta mu wanda ya ƙi bauta mai, yanzu da kuna ganin mu muna da rai? Inda Tijjani na iya cutawa? Akwai daren Allah ko sahiya Allah wanda ahlus sunna bai bacin Tijjani? To mi ya kai yana iya yi, abba yi ba. Me yasa ya bari? Bai iya, la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Bai amfani, bai cuta. Shina nan ga banza, abin banza. Mutanen banza ke bauta mishi. Wanda ka ga bauta ma Tijjani mutumin banza ne. Wasu suna cewa haula shufa'auna inda Allah wa yaquluna ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Wai bauta ma gumaka da suka yi su kusantar da su ga Allah ne. Wai me yasa ya kira Shehu Ahmad Tijjani? A'a, mutumin kirki na don ya kusantar da mu ga Allah. Ni zunubi garan, Tijjani bai da zunubi. Wacce ma Tijjani bai da zunubi. Banza ta kori yohi ce da kai da shi. Kai banza shi yohi. Ba mai ɗauka kowa. In ko kana ganin ba gaskiya ba ne abin da muka faɗi, to mi maganin gardama? A haɗu ga hili. A haɗu. Kuna da manyan-manyan malamai, amma a haɗu. Mu mun ce a haɗu. Addinin naku ba addini ba ne, mun ce a haɗu. In kuna da zuciya a haɗu. A kabra da mu da ku, kowa ɗauki littafan shi. Ba sai mai rabo ka iya gane abin da Qur'ani ya ce ba. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha? Ai ba su gane Qur'anin. Saboda zukatan suna nan kulle, ba su ganewa. Kullun abin da ɗaya aka yi musu shirme. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. To wannan ceto ta ƙarya ba ta ceton su, kamar yadda Allah ya ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Ceton masu ceto waɗanda suka riya masu ceto na ba ta amfanin su. Amma ceto wadda a ingantatta ta gaskiya, ceto ce da ta tara sharuɗa guda uku. Sharuɗa uku. Ceton da ta tara waɗannan sharuɗa guda uku, Ita ceton gaskiya, ita a ingantatta. Sharaɗi na farko, ya zan Allah ya yarda da shi mai ceton. Mai ceton ba mushriki na ba, sai wanda Allah ya yarda da shi ya ceto, wanda Allah ya yarda da maganar shi, ya yarda da imanin shi, yana bisa ga kalmar shahada. Ta farko kenan. Sharaɗi na biyu, ya zan Allah ya yarda da shi wanda za a ceton, ba mushriki da mushriki kan bai samun ceton kowa. Fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, ai kafirai ceton masu ceto bai amfanin su. Mun ce akwai ceto, amma ku mushrikai ceton ba ta amfanin ku. Ku sani ceton annabi ba za ta amfane ku ba. Ko da wani mushriki ya koma can yana cewa Muhammadu ka kula da mu a cikin masoya ka sa da mu, mu da 'yan iska kenan. Shi annabi zai sa ku 'yan iska cikin masoya ne? Ku 'yan bid'a mushrikai, ko annabi zai sa ku cikin masoya ne? Muhammadu ka kula da mu cikin masoya ka sa da mu. Kai in annabi na nan kana fara ga shigantaka. Kuma ka yi hattara da faɗi haka. In ka faɗi zagaye da Ahlus sunna sun kasan duk Ahlus sunna na babu wani mushriki kusa, wallahi ka sani da cewa ka canci kanka cikin matsala. Dan sai sun tara ma gajiya, sai sun nine ka cikin masoya su sa da kai. Annabi zai sa ka cikin masoya ne? Masoya ne su ne Ahlus sunna, waɗanda ke biyar sunna shi su ne masoyan shi. To sai ya sa ka kai kuma ba Ahlus sunna kake ba. Su Ahlus sunna in ya jawo ka, me annabi kai da kai? Wallahi annabi babu ruwa ne da kai, ba ruwanka da sunna annabi, ba ruwan annabi da kai. Wannan ita ce ceto ta biyu, wato sharaɗi na biyu, wanda za a ceta an Allah ya yarda da shi a cece shi, saboda ba mushriki na ba. To amma waccan ceton ta farko da mun kai magana a shafa'atul uzma, ceton da annabi zai yi don a yi hisabi, ita wannan ta shahi kowa da kowa, man radiyallahu anhum wa man lam yarda anhum, da waɗanda Allah ya yarda da su da waɗanda ma Allah bai yarda da su ba, duk wannan ceton za ta jaye su. Me aka faɗa? A dai hisabi kowa ya san matsayi ne, dan wuta ya tayi wuta, dan aljanna ya tayi aljanna. Wannan ceton ta shahi kowa. Amma wannan ceto ita sharuɗa uku gare ta. Wanda zai yi ceton ba mushriki na ba, Allah ya yarda da shi. Wanda za a ceta ba mushriki na ba, Allah ya yarda da shi. Sannan kuma sharaɗi na uku, ya zan Allah ya yi izini. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Ceton kowa ba ta kasance sai da izinin Allah, sai da izinin Allah. To shi ko izinin Allah ba ya kasancewa sai bayan Allah ya yarda da shi mai ceton, sannan kuma sai Allah ya yarda da wanda za a ceton, sannan Allah zai yi izinin. Me a dalilin wannan? Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Da yawa mala'iki da sama, mala'iki ba wai mutum ba, mala'iki a sama, amma kuma ceton su ba ta amfana komi sai bayan Allah ya yi izini ga wanda ya so kuma wa yarda, wanda ya da shi. Ga wanda ya so mi, wanda ya so ya ceto, wa yarda, da wanda ya yarda da shi, ma'ana ya yarda a cece shi kuma ya yarda shi ya yi ceton. Wato rida shafi'i wa ridal mashfu'i wa yarda, ya yarda da mai ceton, ya yarda da wanda za a ceta. Don haka ita wannan aya ta tada sharuɗan guda uku duka. Allah dai ya yi izini, sannan wanda zai yi ceton nan Allah ya yarda da shi, ya yarda da shi. Sannan wanda za a ceton nan shi ma Allah ya yarda da a ce shi ba mushriki na. To duk ceton da bata sa da sharuɗan guda uku ba ceto bace. ‘Yan uwa, ku ji tsoron Allah, ku maida abu al'amuran kurin Allah. Wallahi mushriki da ɗan bid'a ba su da kima ko ta biyar. Duk wanda ka ganin darajar mushriki wallahi bai san abin da yake yi ba. Me a girman da aga mushriki, me a girman da aga ɗan bid'a? Ku watsar da su. Ku riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ku riƙe ‘yan uwanku na addini, su ne ‘yan uwa. Wani abin mamaki, yanzu kun taba, akwai wanda ya taba jin an ce matata ta mutu? Yanzu ko sanuwata tana mutuwa ba a jiya ba. Sanuwar loko in ta mutu ban sai akan masu min jaje ba, an ce sanuwar ka ta faɗi. To wai satin ga da ya hurce, wani ya zo wajen kwamishinan lahiya ya roƙe shi, wai shi ne Lukuwa. Matar shi Allah ya wa cikawa, yanzu ya biɗi wata mata, kuɗin sadaki ya kabi da a taimaka mai ya biya. Wai Lukuwa ne shi, kuma mata ta ta mutu, kuma ya biɗi wata mata wadda zai cike gurbinta, amma bai da kuɗin biyan sadaki. To duk mata na wacce ni nemi kuɗin biyan sadaki ga wani? Ko kajin gidana ba su biya min sadaki? Ko karan gero na suna biya min sadaki? Yau zan ta bi da sadaki gidan wani? To mata na duk suna nan, amma ban ce ba su mutuwa ba. Kuma da ni da su ban san mai riga ba. Amma dai duk mata na suna nan, ba wadda ta mutu. Kuma ko da ta mutu, ba zan tafi biɗar taimako ba na biyan kuɗin sadaki ga wani ba. Insha Allah. Insha Allah. Allah ya kai ni wurin da ina iya biya ma kaina sadaki. Saboda haka wannan dai magana ce ta ƙarya. Sannan da wannan zai amfani cewa duk wanda an ka tahi wuri ne da sunana ko a kekece ko a hili, to gayyayi abin da an ka nema gare shi sai ya tambaye ni. Don an daɗe ana zuwa wajen manya da sunana. Akwai wani wanda ya zo da sunana ya yi amfani, ya zo ya ƙarya cewa ɗiyata ya ka aure an ka ba shi gida. Lokacin alu. Su suna nan da yawa. Yanzu shi wanga wasan iyaka wanda ya yi, wagga ta bayyana, amma ba a san iyaka wanda ya ba, don wanda ya zo wurin wani, inda wagga ba ƙarya ce wadda in kana da hankali ka san tashi ta kai ba. To akwai ƙaryar da ba ta tashi sai bincike ya bincike. To wasan iyaka waɗanda ya irin su, Allah ɗaya san iyakarsu. Saboda haka ni abin da a kira na, wanda duk ya zo wurin gwamna ko wurin wani babban mutum ko kwamishina, kowa ko sanata, kowa ya zo ya yi amfani da sunana, to abin da nika so a kira ni a tambayi ni gaskiya ne ko ba gaskiya ba. In gaskiya ne in yi bayani, in ba gaskiya ba ne kuma in yi bayani. Ba daidai ba a ta yi ana amfani da sunana ana ƙaryayyaki, ana cutan mutane. Kai kana nan kana kallon kamar ni ne ni aiko, kuma ba ni na aiko ba. Saboda haka a yi hattara da irin waɗannan mutane. A yi hattara. Ni ma an so a yi min ita. Shekaran jiya wani ya kira ni, ya ce wai shi na san limamin Wamakko, ya ce min limamin Wamakko ne. Ya ce ɗaure da aure da ɗaura mai ran Laraba shekaran jiya kin ga kenan a ƙarfe 2. Kuɗin kwandon goro ya kabira. Ce to kwandon goro, ni yan dan aure ban sayan goro. Wacce sai ka sai goro? Nan lalura ce taka. To in babu kuɗin kwandon goro dai in tura mai wani abu ya tura min nan ba akawun. Ni ta ne aje. To suna nan ba abin da suka yi bayan ƙarya. Ba ka biɗar sana'a sai kai ta yin mutane ƙarya. Na sha kira cewa kowa ya nemi sana'a da ya kai. Bai halitta mallami ya zauna bai da sana'a. Da ka zauna baka da sana'a, ba abin da za ka yi bayan lalaci. Allah shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن النبي صلى الله عليه وسلم له يوم القيامة ثلاث شفاعات. أما الشفاعة الأولى فيشفع لأهل الموقف حتى يقضى بينهم بعد أن يتراجع الأنبياء آدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم عن الشفاعة حتى تنتهي إليه. وأما الشفاعة الثانية فيشفع في أهل الجنة أن يدخلوا الجنة، وهاتان الشفاعتان خاصتان له. وأما الشفاعة الثالثة فيشفع في من يستحق النار، إلا أن هذه الشفاعة له ولسائر النبيين والصديقين وغيرهم، فيشفع في من استحق النار ألا يدخلها، ويشفع في من دخلها أن يخرج منها. ويخرج الله من النار أقواما بغير شفاعة بل بفضله ورحمته، ويبقى في الجنة فضل عمن دخلها من أهل الدنيا، فينشئ الله لها أقواما ويدخلهم الجنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن الشفاعة تنقسم إلى قسمين: شفاعة باطلة وشفاعة صحيحة. أما الشفاعة الباطلة ما يتعلق به المشركون في أصنامهم، حيث يعبدونهم ويزعمون أنهم شفعاء لهم عند الله، كما قال تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله ويقولون ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. لكن هذه الشفاعة باطلة لا تنفع، كما قال تعالى: فما تنفعهم شفاعة الشافعين. وأما شفاعة الصحيحة ما جمعت ثلاثة شروط: الأول رضا الله عن الشافع، الثاني رضاه عن المشفوع له. لكن الشفاعة العظمى عامة لجميع الناس، من رضي الله عنه ومن لم يرضى عنه. الثالث إذنه في الشفاعة، والإذن لا يكون إلا بعد الرضا عن الشافع والمشفوع له.
Wa dalilu zalika qawluhu ta'ala: wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين والموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فالرحيم فصلوا يرحم.